Gwamnatin Kano ta ce babu ɗalibar firamaren da aka lalata kamar yadda jarumar Kannywood Mansura Isa ta wallafa a shafinta. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin jihar Kano ta musanta bidiyon nan da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda ke ikirarin cewa an samu wata yarinya 'yar makarantar firamare da aka lalata. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Umar Haruna Doguwa shi ya bayyana haka yayin da yake zantawa da manema labarai a jihar ta Kano. A kwanakin baya ne tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta wallafa wani bidiyo a shafinta inda take kokawa bisa wadda wasu ɓata garin yara suka lalata wata ƙaramar yarinya da suke makarantar firamare tare. A cewar Doguwa, sun samu Mansura Isa kuma ta nuna nadamarta akan abin da ta aikata wanda babu gaskiya a cikinsa, inda ta bayar da tabbacin za ta goge wannan bidiyon, duk da cewa ba a yin bari a kwashe daidai, amma sun same ta kuma ta nuna nadamarta kan abin da ta yi, inda ta nuna cewa za ta goge bidiyon da ta wallafa wanda da a ce ta yi bincike sosai da bata wallafa shi ba. Doguwa ya ja hankalin al'umma cewa a duk inda aka samu faruwar wasu al'amura a riƙa sanar da gwamnati maimakon yaɗawa a kafofin sada zumunta. Ya kuma ce ya kamata mutane su fahimci cewa yayin da suka ji irin wannan kamata ya yi su binciki gaskiyar lamarin kafin yaɗa irin waɗannan abubuwan. Ya ce ba sa son yadda mutane suke yaɗa abubuwan da a hakikanin gaskiya ba su faru ba a wata makaranta daga cikin makarantun na jihar Kano. Kwamishinan ya gode wa 'yan jarida da hukumar Hisba ta jihar da ma'aikatar lafiya da kuma ilimin wato ma'aikatar lafiya da hukumar ilimin firamare ta jihar SUBEB bisa gudunmawar da suka bayar wajen warware lamura cikin sauƙi, inda ya yi fatan hakan ba zai sake faruwa a nan gaba ba. Ta biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da dumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.